أعوذ بالله السميع الأليم من الشيطان الرجيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلله فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. Bayan ka yan uwa musulmi bayan Allah, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da safiya na ranar Juma'a a wannan lokaci mai albarka domin ci gaba da karatu da muke gabatarwa a wannan littafi mai taken Sunanun Nasa'i, wanda cikin hikima na Allah subhanahu wataala satin da ya gabata mun tsaya hadisi na 420 insha Allah. Mun tsaya kan babi da yake magana babul libtida'i bil wudu'i fi ghusl janaba, babi da ya zo yi magana akan mutum idan zai wankan janaba ya fara yin wato ainihin alola ko kafin tukunna ya yi wankan janabansa. Allah ya datar da mu. Ya insha Allah ta'ala za mu tashi babi da yake magana babu tayammuni fi tuhuri, hadisi na 421 kenan. Babi da dai magana mutum ya fara da dama a yayin da ya tashi zai yi tsarki. Wanka na tsarki mutum zai fara da ɓangaren dama kafin ya je ɓangare na hagu. Kuma zai yi ishara kan yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam wato ainihin ya kasance yake gudanar da al'amuransa. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kasance duk abin da zai yakan fara gabatar da dama akan hagu, kamar yadda za mu ji hadisan yana za su yi ishara akan wannan. Allah ya mana jagoranci, Allah ya sa duk abin da za mu faɗa ya zamto hujja a gare mu ba hujja a kanmu ba. Allah ya samu wange lafiya. Na'am. Malam ya ce babu tayammuni fi tuhuri, babi da ya zo zai yi magana akan farawa da dama a yayin yin tsarki. Idan mutum ya tashi zai yi tsarki ya fara da ɓangare na dama tukunna kafin ya je ɓangare na me? Ɓangare na hagu. Wannan kenan. Na'am. Akhbarana Suwaid bin Nasr qala anba'ana Abdullah an Shu'bata an al-Ash'as bin Abi Shatha an abihi an Masruqin, hadisi na 421. Ana Aisha ta qalat, daga Nana Aisha Allah ya kara mata yadda take cewa kana nabiyyu sallallahu alaihi wa sallam Tace lalle manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata gare shi. Na'am. Nana Aisha radiyallahu ta'ala anha take cewa kana nabiyyu sallallahu alaihi wa sallam, tace hakika manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya kasance yuhibbu tayammuna, yana son dama. Annabi sallallahu alaihi wa sallam ya kasance duk abin da zai yi yana son dama, ɓangaren dama, mastata'a, gwargwadon iko. Duk abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam zai fara, yakan fara gabatar da ɓangaren dama akan mene? Akan hagu. Fi tuhurihi, a yayin tsarkinsa, yayin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tashi zai yi tsarki, zai yi wankan tsarki, yakan fara wanke ɓangaren dama kafin ya wanke hagu. Kazalika yakan fara wanke hannun dama a yayin alola kafin ya je hannu na me? Na hagu. Haka kafan dama kafin ya je kafan hagu. Haka gaba, sai ya fara da gaban dama kafin ya je gaban hagu. Wa tana'ulihi, haka wajen sa takalminsa. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya koyar da mu hadisi a Bukhari da yake cewa idan ɗayan ku zai sa takalminsa, falyabda bil yamin, ya fara sa kafan mene? Wa idza naza falyabda bil shimal, idan zai cire takalminsa kuma ya fara cire mene? Kafan hagu. Saraka yayin da zaka sa takalminka, kafan dama ake so ka fara sawa. Yayin da zaka cire takalminka, kafan hagu ake bukatan ka mene? Ka cire. An gane? In banda yayin shiga bayan gida shine ake so ka shiga da me? Na kafan hagu. Ka ce Allahumma inni a'udhu bika min al-khubuthi wal khaba'is, ko ce a'udhu bika min al-khubuthi wal khaba'is, ko ka ce bismillah ka shiga. An gane? Yayin fita fa zaka fitar da kafa mene? Sai ka ce gufuranaka. Yayin shiga masallaci wani kafa ake so ka fara sawa? Kafan dama. Yayin fita fa kafan hagu. An gane? To amma wannan al'ada na Hausawa wanda idan mutum ka miƙa masa abu da mene? Da hannun hagu, sai ya ce maka a'a, ka kawo da hannun dama. Shin wannan akwai wani nasi sarihi akan wannan? Eh, Malam Kano. Ko al'adar mutanenmu ne? Eh, gaskiya ni dai ban san wani nasi sarihi da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce in aka tashi miƙa maka abu, a miƙa maka shi da mene? Da hannun dama ba dole. Idan kuma aka miƙa ma da hannun hagu kar ka karɓa ba. A'a, kawai sai dai min babil wato ainihin afdaliya, falala, amma ba wai raini ba ne dan mutum ya baka abu da mene? Da hannun hagu ba. Ka san mu a ƙasar Hausa mu muna zata wai raini ne ko rashin tarbiyya ne a miƙa maka abu da mene? Da hannun hagu. Idan ban san wani nasi da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce in an baka abu da hannun hagu kar ka karɓa ba.
Wannan an ɗauka ko tun da Annabi duk abin da zai yi da daman yake yi.
Duk abin da zai yi da dama yake daban yake da ya hana a karɓa. Ka gane mutanenmu in ba a karɓa ba har laifi ba suke ganin ka ba su da hannun hagu. To dole kuma idan kana so abin ya zamo laifi sai kana da nasi. Kun fahimci me nake nufi ai? Yawa, ni dai ban san wani matsaya wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce kada mutum ya ba da abu da hannun hagu ba. Kazalika in aka baka abu da hannun hagu kar ka karɓa. Ni ban san wannan hadisin ba gaskiya. In akwai wanda ya sani kuma to ga Malam Adamu. Eh, Malam Aliyu fa. Eh, baka sani ba kai ma? Ile na dan iya binciken da dangi gaskiya ni ban samu wani nasi sarihi da gashi Annabi ya ce kada ka kuskura ka ba wa dan uwanka abu da hannun hagu ba, kuma an baka da abu da hannun hagu kar ka karɓa ba. Ni dai ban ga wannan hadisin ba gaskiya, ban samu ba. To amma A yi bincike ko kuɗan faɗaɗa bincike aka samu a kare mu da shi, ko ba haka ba? So kenan yana cikin al'adar mutanen ƙasar Hausa cewa an ka bashi abu da hannu hagu ba zai karɓa ba. Amma wannan daban yake da maganan Annabi yana faddala me dama akan hagu. Baya bai ce in an baka abu da hannun hagu kar ka karɓa ba, amma dai yana gabatar da dama akan me? Akan hagu. Kamar yadda ya zo a nan wajen, yuhibbu tayammuna, yana son dama, daban yake da cewa idan an baka abu da dama kar ka da hagu kar ka karɓa, wannan daban yake. An gane? Ko kuma ya ce ba a ba da abu da hannun hagu, ko an baka kar ka karɓa inda da hannun hagu ne, wannan daban yake. Daban yake da cewa yuhibbu tayammuna, yana son dama. An gane? To kaga a nan wajen wannan hadisi ne ingantacce wanda Imam al-Bukhari ya rawaito shi. To amma cewa faɗin Nana Aisha radiyallahu anha da tace kana annabi sallallahu alaihi wasallam yuhibbu tayammuna, annabi ya kasance yana son dama mastata'a, gwargwadon iko, fi tuhurihi, akan tsarkinsa, wa tana'ulihi, da kuma sa takalminsa, wa tarajjulihi, da tace kayinsa. Tace kai shine tarajjul. Annabin ya tashi tace kayi, sai ya tace ɓangaren dama, sai ya tace mene? Sai ya tace ɓangaren hagu. Kaga duk wanda yana gwada akan mene? Yana gwada akan gabatar da mene? Da daman akan hagu. An gane? Wa qala bi wasilin fi sha'anihi, wani yake faɗa cewa ai wa fi sha'anihi kullihi, haka a cikin al'amarinsa gaba ɗaya. Duk al'amarin Annabi sallallahu alaihi wasallam, al'amarinsa gaba ɗaya kan mene? Kan gabatar da dama akan mene? Akan hagu.
Ni kuma ka ce wa qalat bi wasitin.
Na'am. Naka ya zo da mene?
Wa qalat bi wasitin sha'nihi kullihi.
Na'am. Eh. So ya faɗa akan cewa hatta akan al'amura na yau da gobe yana gabatar da dama a dukkanin lamarinsa. Eh, dukkanin lamarinsa yana gabatar da dama akan hagu. Wannan riwayan Imamu Muslim, Imamu Bukhari ya rawaito shi da Imamu Muslim. Saboda haka hadisin na nuni akan me? Yana nuni ne akan wato ainihin Annabi sallallahu alaihi wasallam yakan gabatar da dama akan mene? Akan hagu. Saboda haka yayin da ka tashi gabatar da al'amarinka, ka fara gabatar da mene? Da dama, wajen tsarkinka, wajen wankanka, wajen sa takalminka, wajen al'amuranka na yau da gobe gaba ɗaya. Tace kayinka, ba da tace ɓangaren dama kafin ka je ɓangaren hagu. An gane? Yawa. Amma dai muna nema idan da wanda ya samu wata matsaya na hadisi ingantacce da ya gwada cewa manzo Allah sallallahu ya hana a karɓi abu da hannun hagu, to ya kare mu da shi. Eh, ya kare mu da shi wannan. Na Allah ya samu dace. Babu tarki mashi ra'si fil wudu'i min aljanabati. Babi da ya zo zai yi magana akan barin shafan kayi a cikin alola na janaba. Idan mutum ya tashi zai yi mene? Zai yi wato ainihin alola wanda zai yi na janaba, ko wanka na janaba, idan ya bar wanke kayi, in ya bar mene? Shafan kayinsa. Alolan da mutum zai yi na janaba, in ya bar shafan kayinsa, tunda akwai watsa ruwa a kayi, kagan ya zo zai maye gurbi. To babin zai yi ishara akan wannan, ana iya barin shafan kai, kamar yadda mun karanta a baya nassin da ke magana ka akan bar mene? Wanke kafa a ƙarshe. Eh, sai an gama watsa ruwa tukunna kafin sai ya wanke kafa. أخبرنا عمران بن يزيد بن خالد قال حدثنا إسماعيل بن عبد الله هو ابن سماعة قال أنبعنا الأوزاعي عن يحيى بن أبي كثير عن سلمة عن عائشة عن عمرو بن سعد النافع عن ابن عمر أن عمر سأل رسول الله صلى الله عليه وسلم عن الغسل. Yace daga Umar ya tambayi manzo Allah sallama wato ainihin akan wankan janaba, anil ghusli min al janabati, akan wankan janaba. Wattasaqat al ahadisu ala hadha, sai kulla Wato ainihin magana kan hadisin akan wato ainihin alaƙa da ke tsakanin janaba da mene, wankan janaba da alola. Yabda'u, sai ya ce zai fara, fayufrigu ala yadihi al-yumna, ya karkata ya zuba ruwa a hannunsa na dama, marrataini, ya wanke su so biyu, aw salasan, ko so uku. Summa yudkhilu yadahu al-yumna, sai ya shigar da hannunsa na dama, fil ina'i, a cikin ƙwaryan alolansa, fa yusabbu biha ala farjihi, sai ya zuba ya wanke al'auransa, wa yaduhu al-yusra ala farji, a lokacin hannunsa na hagu yana kan al'auransa yana wankewa. Fa yaghsilu ma hunalika hatta yunqiyahu, ya wanke abin da yake tsakanin al'auransa sai ya tabbatar ya tsarkaka. Summa yada'u yadahu al-yusra ala turab, sai ya sanya wannan hannunsa na hagu din akan ƙasa ya goge. An gane? In sha'a, amma wannan in ya so ne. Summa yasubbu ala yadihi al-yusra, sai kuma ya zuba akan hannunsa na hagu ya wanke, hatta yunqiyaha, har ya tabbatar ta tsarkaka ta tsaftata. Summa yaghsilu yadayhi thalathan, sai ya wanke hannunsa so uku. Wa yastanshiqu, ya sheka ruwa a hanci. Wa yumadmidu, sannan ya kurkura baki. Wa yaghsilu wajhahu wa zira'ihi, sai ya wanke hannunsa, ya wanke fuskansa kai, wa zira'ihi, da kuma wato ainihin zira'insa, salasan salasan, so uku uku. Hatta idza balaga ra'sahu, har sai idan ya kai kayinsa, to lam yamsah, sai ya bar me shafan kayin. Wa afraga alaihi alma, sai ya ɗauki ruwa sai ya kwara a kansa. Fa haka za kana gusulu rasulillahi sallallahu alaihi wasallam fi ma dhukira. Yace wannan haka wato ainihin wankan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cikin abin da aka ambata. Malai ce sahihul isnad, infarada bihi an-nasa'i. Wannan hadisin sahihi ne, amma Imamu Nasa'i ne infiradi da shi, shi kadai ya takaita wajen rawaito wannan riwaya da ta zo da mene, da za a bar shafan kayi, saboda a kayi in an zo akwai watsa ruwa yayin wankan janaba wanda zai bai jiki gaba ɗaya. To kaga kenan wannan malamai sun ce hadisi ne wanda yake ingantacce, sahihul isnad ne. Saboda haka babu laifi dan mutum yayi haka. An gane wannan kera. Saboda manufa na wato ainihin wankan janaba dama shine ruwa ya maye jiki kawai. Alola a jikin wankan janaba ba dole ba ne. An gane? Akwai malaman da suke ganin cewa idan kai niyya kawai sai ka me, sai ka watsa ruwa a jikinka gaba ɗaya, ka diddirje jikinka ba tare da kayi alola ba, suna ga alola mene wankan ka yayi. Eh, ba alola. Alolan ai mustahabi ne, ba wajibi ba ne a cikin wankan janaba din, amma an fi so kai. An gane wannan kenan. Na'am, wa alaikum assalam.
Kamar magana ɓangaren wanke kuma dama kuma da hagu ba malam.
Na'am.
Mutum ya watsa shi kenan ya.
Eh, shi abin da aka fi so shine ka fara wanke ɓangaren dama, ka wanke ɓangaren hagu, kamar sai ka ibi ruwan ka fara duk jikinka, ka cuccuɗa kayinka. Wannan shine abin da yafi. Eh, haka kaifiyan aka ga Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gabata. An ji wannan? Babu istibra'il basharati fil ghusli min al janabati. Babi da dai magana akan maye dukkanin jiki, fatan jiki da ruwa a yayin wankan janaba. Malai ce akhbarana Ali ibn Hujr qala haddathana Ali ibn Mushir an Hisham ibn Urwa an abihi an Aisha qalat, Nana Aisha tace kana Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam, tace hakika manzo Allah tsira da amincin Allah su tabbata gare shi ya kasance izagta salamin aljanaba, idan ya tashi yin wanka na janaba, gasala yadaihi, yake wanke hannayensa guda biyu, summa tawadda'a, sa'an nan sai yayi alola, wudu'ahu lis-salati, alola irin na sallah, summa yukhallilu ra'sahu, sai ya tsatsefe gashin kayinsa, tsatsefe gashin kayinsa, hatta idza khuyyila ilayhi, har sai wato ainihin ya samu nutsuwa na cewa bi asabihi ko bi asabihi, da yatsun hannunsa, yana tsatsefe gashin kayinsa da yatsun hannunsa har sai ya samu Yaqini da nutsuwa akan cewa annahu qad istabra albasharata, haƙiƙa ruwan nan ya maye dukkanin jikinsa, kuma gashin ruwan nan ya taba mene? Fatan kayinsa. An gane? To bayan ya samu wannan, to garafa ala ra'sihi salasan, sai ibi ruwa sai kamfata sai watsa a kayinsa so uku. An gane? Summa gasala sa'ira jasadihi, sai ya wanke sauran jikinsa gaba ɗaya. Kaga wannan hadisi Imam Bukhari ya rawaito shi dai ba Muslim. Hadisi ne ingantacce. Kun ga yanda Annabi sallallahu alaihi wasallam yake yana zuba ruwan, yana cuccuɗa mene? Gashin kayinsa. Eh. To kaga wannan hadisi ne wanda yake ingantacce. Saboda haka wannan kaifiya ce mai kyau wanda Annabi ya koyar. Akhbarana Muhammad bin Musanna qala haddathana ad-Dahhak wa Tani ibn Makhlad ana Hanzala bin Abi Sufyan an al-Qasim an Aisha qalat, daga Nana Aisha tace kana Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama, tace hakika manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya kasance izaktasala min aljanabati, idan ya tashi yin wanka na janaba, da'a bi shay'in, yakan yi umarni a kawo masa wani abu, yakan yi umarni da a kawo masa wani abu, bi shay'in nahwi al-hilabi, nahwi al-hilabi. Menene al-hilab? Al-hilab wani dan fanteka ne wanda ake tatsan nono a cikin sa, shine al-hilab. Kaman irin babban kwanon sha kenan za a ce ko babban irin fanteka ko ƙwarya. To suna tatsan nono a cikinsa ana ajiyewa. To sai Annabi sallallahu alaihi wasallam idan ya tashi yin wanka na janaba yakan sa a kawo masa wannan alhilab din. Fa akhadha bi kaffihi, sai ya riki wannan alhilab din da mene? Da tafinsa. Bada abi shiqqi ra'sihi al-ayman, sai ibi ruwan da yake cikin wannan me? Wannan alhilab din, sai ya wato ainihin fara watsawa a ɓangaren sa na dama, summa al-aisar, sai ɓangaren sa na hagu, summa akhadha bi kaffaihi, sai sake riƙar ruwa da tafinsa a cikin wannan alhilab din. An faqala bihima ala ra'sihi, sai watsa da hannayensa guda biyu, sai watsa haka akan mene? Akan kayansa, sai mai dukkanin jikin shi. To wannan kaifiyan ma an ga Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi amfani da wannan. Wannan fa duk ana kawo mana su ne don mu kiyaye sunnan Annabi sallallahu alaihi wasallam wajen gabatar da abubuwa ya zama irin na Annabi muke yi. Shi yasa babban abun bakin ciki shine a wayi gari ana gaya maka ga sunnan Annabi, ga abun da Annabi yayi, ka yi shi dan ka zauna lafiya. Ka wayi gari kai kuma na Annabin ne yake baka wahala, wanda yake na son zuciyanka shi kake da buƙata. Ka yadda carbi ka kama yatsunka, ba za ka ajiye carbi ka ce wai kana bata. Wannan son zuciya ne tsagwaranta. Ka yi tsayuwan sallah irin na Annabi. Annabi ya yi umarni ne da a dinga haɗa diga-digai da kafofi da mene da kafaɗu, sai shedan ya dinga maka wahayi ka tsaya yadda ka ga dama. Kuma gashi Annabi ya ce sallu kamar ra'aytumuni usalli, ku yi sallah kamar yadda kuka ga nake yi. To amma ina yau tsayuwar sallah masallatai yamma mutane in ka gani kowa yana yin yadda ya ga dama ne. Yawa tsayuwar sallah ba za a yi yadda Annabi ya yi ba. Yawa tasbihi bayan sallah ba za ka yi yadda Annabi ya yi ba. Saboda me yasa? Wai saboda me? Me yasa aikin da Annabi yake baka wahala? Kai a rayuwarka me yasa yake baka wahala? Idan kai ba mutumin banza ba ne, me yasa duk abin da Annabi yake baka wahala kai? Saboda riko da sunnan Annabi sai fa mutum ya jajirce. Riko da sunnan Annabi sai fa ka tsaya fa da kyau fa. Riko da sunnan Annabi sai fa kayi addu'an Allah ya datar da kai. Yawa. Yau tsayuwar sallah a masallaci irin na Annabi yafi karfinka, ba za ka yi ba. Ka yadda carbi ka kama yatsunka da shi Annabi yayi, ka ce kullun kana bata. To ya kake jin inda a ce maka kira ne zuwa ga jihadi a lokacin Annabin ne, mu fito a ɗauki makami ne, ka je da ka bar yaranka da matanka da kowa ka fita, kana ganin mutane za su iya yanzu? Mutumin da yadda carbi ya kama hannunsa irin na Annabi ya gagare shi, kana ga zai iya fita filin daga? Ha to shi yasa dole mu yi faɗa wa kanmu malam, mu yi faɗa wa kanmu, mu ji tsoron Allah. Wallahi mu yi faɗa wa kanmu. Wallahi ba wani rayuwa mai daɗi irin rayuwar da ya wuce kai riko da sunnan Annabi.
Alhamdulillah. Ya hadikum Allah wa yuslih balakum. Saboda haka duk abin da zaka yi, wallahi idan Allah ya maka gamdakatar ka dace kana riko da sunnan annabi, wallahi ka gode wa Allah, ka gode wa Allah, ka gode wa Allah. Saboda haka dole sai mun jajirce, sai mun yi da gaske. Yanzu ai ga wata nan yana tunkaro mu ko? Wata Rabiul Awwal ko? Wata ne wanda a cikin sa aka haifi Annabi sallallahu alaihi wasallam. Amma ba wani malamin tarihi da kai tsaye yadda kikirji ya ce maka ga ranan kai tsaye, dan Annabi bai faɗi ranan ba. Abu nufi ga kwanan watan. An haifi Annabi ne a Rabiul Awwal, an haife shi ne ranar Litinin, amma nawa ga watan Rabiul Awwal? Sabani har yau akan saɓani yake. Kai malaman da suke ganin ma a 17 ga watan Rabiul Awwal aka haife shi sun fi yawa akan me? Akan wanda suke ganin 12 ga watan Rabiul Awwal ne. To amma sakamakon da za a yi wa aihuwan Annabi shine mene? Kaɗe kaɗe, raye-raye, saba wa Allah, zinace zinace, kiran sunan shehunai ba sunan annabin ba a wannan watan, wai da sunan son annabi. Wannan ba shine abin da yake gaba. To kaga yanzu malamai so da yawa sun yi burus akan wannan abun. Gashi watan yana tunkarowa, wata ne na aihuwan annabi da ya kamata a ji tsoron Allah, a yi iya abin da annabin ya yi lokacin da yake rayu. Bai tara kowa ba, bai kira kowa ba, bai fito yawo da kowa ba, bai ce akwai wata ibada da aka keɓance a wannan watan ba wanda babu ita a wata wata ba. Annabi bai fara ba. Har ya ƙara rayuwarsa sai da ya rayu shekara 62 ba abin da ya taɓa yi a cikin wannan watan wanda ya keɓance ce wai idan watan ya zo a yi, a wani watan ba za a yi ba. Amma aihuwansa duk sati, duk sati shi Allah Maɗaukakin sarki ya masa baiwa da mu'jiza na cewa gashi abin da ya kamata yi duk sati a aihuwansa shine azumin ranar Litinin. Duk sati Annabi sallallahu alaihi wasallam yake ibada na aihuwansa shine azumin ranar Litinin. To ina ƴan ɗariƙa suke? Azumi ya fi ƙarfinsu, sai yawon mene? Sai yawon zagagari, sai yawon karkaɗa ƙirji, sai yawon iya shege, sai yawon ɓatawa musulunci suna, sai yawon jawo musulunci zagi. Yawa. To yanzu kaga wannan shegiyar bid'ar yawon zagagari ɗin nan, bid'an yawon maulidin nan, bid'an yawon iya shegen nan, wanda ko tsofin mu in suka gani su ce wannan dai ba maulidi ba ne wannan. A yanzu abin da tsofin mu suke faɗa kenan malam, wanda suka yi maulidi shekara 70 in suka ga maulidin yanzu cewa suke yanzu dai wannan ba maulidi ba ne.
Amma na shekara 45 da suka wuce in ka gani ba za ka taɓa kwatanta shi.
Yawa. Ba ma za ka kwatanta shi da yanzu ba. To kaji. Yawa, kaji abin da shugaba fiye ce, wallahi maulidin kwan shekara 40 ka haɗa shi da na yanzu dai, wallahi na yanzu tsagwaron iskanci ne. Tsagwaron iskanci ne. Wallahi, wallahi ba addini ba ne. To ba maki hala za iya samu wasu. Halala za a samu wasu. Yawa. Amma abin da yake da muhimmanci a cikin rayuwar al'umma ba shi za su yi ba. Abin da ya saba wa san zuciyarsu shi ne za su zo su ita zage-zage a kai.
In lokacin nan ya yi malam wato gaba ɗaya maganar kira ba sa ji.
Wallahi. Eh. A to ai ba za su ji ba saboda gangan shedan ne ai malam. Ai taron, ai yawon zagagari da ka gan shi, wallahi kururuwan shedan ne. Wallahi kururuwan shedan ne. Wastafziz man istata'ta minhum bi sautika wa ajlib alaihim bi khaylika wa rajlika wa sharikum fil amwali wal auladi wa idhum wa ma ya'iduhum ash-shaytanu illa gurura. Wallahi wallahi wannan kururuwan shedan ne. Saboda kai kana kallon wannan taron da irin abin da ake yi, wallahi ka ce dai taro ne na Allah, to za ka yi bayani gaban Allah. Ka ce wannan taron dai taro ne na Allah da manzansa, mata tsirara suna jijjige, suna tafiya suna girgijewa, ana ɓata wa musulunci suna, ana cin zarafin addini. Ka ce wai da sunan addini. Ai in ka faɗi wannan abin da sunan addini ma kamata kai ka fara. Yawa. Kuma za a maka hisabi da kai da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam gaban Allah. Dan wannan ɓata sunan addinin musulunci ne. Ka jingina ta yawon zagagari da sunan addini, kai ya ci kai ka fara. Ba shi da alaka da addini ta kusa ko ta nesa. Yawa. Yawa. Ran yawon zagagari bayi da bambanci da taron piano.
Yawa, taron piano da ake yi da mutanen Nijar suke na Agadas ba da bambanci da shi, duk ɗaya ne. Da yawon zaga gari na maulidi da taron piano duk ɗaya. Yawa, dukkaninsu tafiyansu ɗaya, ba wanda annabi ya karanta, babu kuma wanda ɗaya daga cikin mutanen kirki ya yi a baya. Kai, balma wanda ya fara tara mutane akan zagagari, kasan mulhidi ne, arne ne, kafiri ne, Ubaidullahi ibn Qaddah. Wa karatun al-musannaf ɗin nan, ina ma ku yi gata wa sunna da manyanku da yaranku da matasanku da ƙanananku da manyanku da ƴan kwikwiyanku, duk a haɗu sai an nakasa bid'an mene taron zagagari na maulidi. Wallahi da an yi gata wa sunna. Amma abin da yake da muhimmanci ba shi suke ba. La hayata liman tunadi, la hayata liman tunadi, la hayata liman tunadi. Yawa, bata wa kai lokaci ne. Abinda ka san mutum ya riga ya ɗauki matsaya akai har abada baka isa ka hana shi ba, da ya bata lokaci wa kanka ne ka sake dawowa kana bata kanka lokaci ne. Yawa, shine. Amin, amin, amin malam.
Malaman suna ni dai ana fahimta kuna iya ƙoƙarin ku akan irin wayannan abubuwa, domin wani lokacin ya zo.
Na'am. Na'am.
Gaskiya malamai suna
Ana iya bakin ƙoƙari wasu.
Duk wanda ya nisa baya ji.
Baya jin kira, baya jin kira. Amma ba duk da haka karantarwan yakan sa wasu suna dan fahimta fa, wasu na ganewa.
Gama suna dama.
Wasu sukan yi nadama. Wani haka kawai yakan kalli abun ya ce kai, wannan anya wallahi shine
Gaskiya haka ne, don wani zaka ga kawai sai ya shirya zai yi abin.
ne. Yaga kai, wannan abun anya addini kuma addini ne a haka.
Kuma gaskiya fa abin nan fa yayi kama da.
Akwai wani bawan Allah ai, akwai wani bawan Allah da wani shekara da aka zo aka fita aka je aka yi wannan jigidon, ya dawo da kansa ya tsaya yayi karatun ta nutsuwa kansa, ya ce wannan abun a ce wai addini ne wannan. Kai, ya ga yadda mata suke rawa irin na gwatso da rashin mutunci akan hanya. Ce to wai wannan shine addinin tsakani da Allah? Wannan shin shi da kansa ya nutsu yake magana da kansa, ce gaskiya wannan tsarin fa bai ba. Ta yaya ma mutum zai je kalli Allah a matsayin wannan shine addinin da Annabi Muhammad ya zo da shi? Yan mata sun fi so tsirara, an fake da sunan annabi, ba kuma annabin ake wa hidiman ba a wajen. Duk shehunai ne, masu shehunai sun ɗebo shehunansu, masu Khumaini sun ɗauko kumaininsu. Sai motoci 10 sun wuce suna waƙan Inyasi, sai kaga ɗaya mai ya manzon Allah ta wuce. To ka kasa gane maulidin mawa ake yi tukunna.
Dukan suke kenan ma.
Yawa, su dai tallata inyasun su suke yi. Yawa, amma an fake da mene? Da sunan annabi, saboda sai an fake da sunan annabi a mene? A yabo jahilai. Yawa, riga ne sai ka ga masu riguna da sunan Inyasi mutum 100 da hoto, kafin ka ga wanda a bayansa an rubuta muna murna da aihuwan annabi mutum ɗaya. Sai ka ga tawaga, sai ka ga tawaga, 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 tawaga 50 suna yawo da Inyasi, Inyasi wane ne ko Tijjani na da ɗariƙa, wai Inyasi baban faida, shi kuma ya wai ya Muhammadu mai musulunci. Kaji fa kenan kowa da nashi. Ai ala ya ɗariƙa ya raina hankali ne malaka ji wallahi. Shi Tijjani na da ɗariƙa, saboda haka addininsa ne. Shi kuma Inyasi baban faida, shi na da faida. Shi kuma Annabi Muhammad bai ma samu ma a ce masa annabin ba. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Sai suka je sai a sako jigido kawai, rigije rigije, ka ji ya Muhammad mai musulunci. Eh, shi Muhammad, eh, shi Muhammad shi ne mai musulunci. Yan ɗariƙa, yan ɗariƙa, yan ɗariƙa. Allah ya shirye su, Allah ya shirye su, Allah ya fahimtar da mu addini. Wallahi summa tallahi, wallahi duk wanda ya mutu akan wannan hanyar ta ɓata wa musulunci suna, wallahi zai je tare da Allah kuma zai girbi abin da ya shuka. Allah za ka girbi abin da ka shuka tsaf.
Yawa, saboda ka aikin banza ne ka je ka kana bata kuɗin kawai da sunan da ka yi ɗinkin maulidi mawani wa yaran ka, aikin banza ne. Annabi sallallahu alaihi wasallam bai yi umarni da a yi ɗinki a fito a wani rana ba. Saboda me? Saboda wai za a yi mene? Wai saboda watan maulidi. Inda annabi ya mana umarni mu yi sabon ɗinki a sallah ne, a sallah. Har mata ya ce mata su fita ko suna al'ada, ya ce ma wadda ba ta da mene kaya, ‘yar uwanta ta ba ta aro a sallan idi ko sallan mene ko sallan lahiya ko sallan azumi. Amma banda wannan, a'a. Yawa, ai na ka samu sabon ɗinki, ai na ka samu, za ka je ka yi bayani gaban Allah. Yawa, ka kashe kuɗinka kuma za ka bugu a hannun zabaniyawa. Yawa, eh mana, za ka bugu da kyau, za ka yi laushi insha Allah in ka tuba kuma ka tsira gaban Allah. Na'am, wa alaikum assalam ala.
Ai malam, wasu ma ɗinkin sallan ba sa yi, sai su yi ɗinkin maulidi kuma.
Eh.
Ba sa yin ɗinkin sallah.
Ba sa yin ɗinkin sallah, sai su tara kuɗin sai su yi ɗinkin maulidi. Fa badala alladhina zalamu qawlan ghayra alladhi qila lahum. Shi yasa nan malami yake fara, ya ce duk inda kaga wata bid'a da mutane suka raya ta, ya ce to ka bibi bayan ta, wallahi sai ka samu akwai sunna da ta kashi. Imam al-Barbahari a cikin as-Sunna, duk inda kaga wata sunna, wata bid'a da aka kirkire ta, to ka koma ka gani, wallahi da sunnan da ta kashi a wajen. Yawa, to ka gani bid'ar maulidi, sa kayanta, ɗinki, sabbin ɗinki da ake yi ya kashe sabon ɗinki da me da ya kamata mutane su ya sallan idi da lahiya wanda annabi ya umarni in kana da hali ka yi. Abu na biyu, bid'an carbi ta kashe yin yi da yatsu wanda annabi ya koyar. Haka ne, dukkan bibiya da ka gani, duk inda bid'a ta zo to sai ta kawar da mene? Sai ta kawar da sunna a wajen. Yawa, to Allah ya shiryar da mu, Allah ya maida mu kan tafarki na ƙwarai, Allah ya sa mu dace. Wannan kenan. Babi na gaba. Na malam.
Kaman taron zagari da suke yi na yawo.
Na'am, taron zagagari da suke na yawon nan.
Eh, ina ga ba ƙaramin abin nan ne na tashi na zuwa dujal ne wanda
Alamu ne na zuwan dujal.
Na ƙaramin abin nan ne wanda idan har babban ya zo, in mutum ya mutu akan wannan, shi ma
Eh. Shi ma zai bi shi. Eh, to wannan istinbadin ka ne, bala Aliyu. Allah ya sa mu dace. Babu ma yakfil junuba min ifadati alma'i ala ra'sihi. Babi da zai yi magana akan abin da zai isar wa mai janaba idan ya watsa ruwa a kayansa gaba ɗaya ya isar masa. أخبرنا عبيد الله بن سعيد أن يحيى عن شعبة قال حدثنا أبو إسحاق وأنبأنا سويد بن نصر قال حدثنا عبد الله بن عبد الله عن شعبة عن أبي إسحاق قال سمعت سليمان بن صرد يحدث عن جبير بن مطعم أن النبي صلى الله عليه وسلم ذكر عنده الغسل. النبي صلى الله عليه وسلم أن أنبتا أغبانسا وانكا، فقال سيتي أما أنا، النبي يتي أماني fa ufurigu ala ra'asi salasan, ya ce ni ina watsa ruwa a kai na so uku in dirje shikenan. Lafzin Suwaid, wannan lafazin Suwaid ne. Saboda kan ka watsa ruwa a kayin ka so uku ka dirje ya isar maka akan wanke kayi ko. Akhbarana Muhammad bin Abdul A'la qala haddathana Khalid an Shu'ba an Mukhawwal an Abi Ja'far an Jabir qala kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam idza iktasala, annabi ya kasance idan yayi wanka, afraga ala ra'si salasan, yakan watsa ruwa a kayinsa so uku ya diddirje. Wannan hadisi Imam al-Bukhari ya rawaito shi. An gane wannan? Wannan duk mun karanta su a baya, maimaici malam yayi. Babul amali fil ghusl min al-haidi. Babi da ya zo zai magana akan yadda ya kamata mace mai al'ada ta tsabtace kanta da yin tsarki bayan ta tsarkaka daga al'ada. Akhbarana al-Hasan bin Muhammad قال حدثنا عفان قال حدثنا وهيب قال حدثنا منصور بن عبد الرحمن عن أمه صفية بنت شيبة عن عائشة, daga mamansa Safiya binti Shayba, daga Nana Aisha tace anna mar'atan sa'alatin nabiyya sallallahu alaihi wasallam, wata mata ne ta zo ta tambayi manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi. Qalat, tace masa ya rasulullah, tace ya manzon Allah, kaifa agtasilu inda tuhuri, tace yaya zan yi wanka idan na tashi yin tsarki?
Bata san addini ba. Yanzu ta zo ne tana so ta yi tambaya akan lamarin addininta. Yayin da tana cikin al'ada sai ta yi tsarki ta hanyar ganin hanyar tsarkaka irin na jinin al'ada. To ya za ta yi wanka na tsarkin? Take tambayar manzon Allah. Ƙala, sai annabi ya ce mata, khuzi firsatan. Annabi ya ce ki riki wani auduga ko wani tsumma, mumassakatan, sai ki sanya masa almiski, ki jika shi da mene? Da turaren almiski. Fatawadda'i biha, sai ki tsarki da shi. Abu nufi sai ki cusa shi a al'aura yayin lokacin da kika gama tsarki bayan kin yi wanka. Dugo da sunan wa'azi, mata masu wa'azin bulufin a social media da sunan me? Wa'azi. Kaga mace ta fito ta sha lalle, tana haka da hannaye, tana tallan hannaye, ta sha hijabi ya dame ta, ga kirjinta ya fito, wai ta zauna wai wa'azi take yi. Wannan ɗiban albarka ne, bambaɗanci ne da tallan karuwanci a cikin me? A cikin wa'azi. Akwai mata magabata da suka gabata suna wa'azi, ba irin wannan salon suke bi ba. Saboda in daki wa'azinki ya kama zaki karantar da ƴan uwanki mata. An gane? Zaki karantar da ƴan uwanki mata, ki sitirta jikinki. Duk abin da zai sa a yi attracting din idanun matasa da masu aure, fa yatma alladhi fi qalbihi maradun. Yaji yana sha'awanki. Wa'azi kike amma yana kallon kirjinki. Kuma dan iya shege ki zo kina siffanta wa yanayin kwanciya. Ke ne zaki koya wa namiji yanda zai kwanta? Ki gaya mun bunsuru da yake ciki wa akuya ta haifi 'ya'ya 12, 'ya'ya 4, waye koya masa? Ke waye koya wa tsohonki yadda ake kwanciya aka same ki kafin ki fito? Wannan iya shege ne kawai. Yawa, iya shege ne wannan. Ba ni maganan wani koyar da wani jima'i, a'a, ba ni maganan wannan. Yawa, dan adam a garizan da Allah ya masa tasowansa bayan ya balaga ya san yadda zai yi yayi jima'i, kamar yadda dabba tana jima'i, kamar yadda ayu a ruwa yana jima'i. Dabbobi da yawa suna jima'i suna aihuwa. Waye sa musu? Don abin da shari'a ta ga yana da amfani to an koyar da mu shi. Amma ki zo ki zauna, wai mace, wai malama, malaman mata mai sai da kayan mata. Eh, mai sai da kayan mata. Malaman mata da sunan karuwanci a cikin wa'azi, sai ta zo ta sai ta zauna. Yanzu mutum ne da matansa, shine da ta gwada masa yanda kwanciyan aure yake, ga yanda za a yi a rigingine, ga yanda za a yi gun al'aura, ki saka ta can gefen. A'a, shi mace yi ki tsarkake kanki da shi, shikenan ya wuce wajen. An gane? So abin da ya zamo la mahalata fihi shine wanda za a iya bayani a kansa. Ya za a yi tsarkin? Sai a ce ta wanke al'auranta, ta nemi ruwa ta zauna a cikin, ta ga kaza, ta ga ruwa rawaya rawaya, ta ga ruwa kaza fatsi fatsi, to yana gwada ta yi mene? Irin ruwan da ke fita bayan al'ada wanda yake rawaya rawaya, yalo yalo, jini jini, to wannan daban. Amma ki zo ki zauna dan iya shege da karuwanci, ki ɗauko al'auran mace na roba, ki zo ki ɗaga a TikTok ko a Facebook, wai ke ne za ki bayani akan ta lungun nan ga yanda ake yi da shi, ta wancan ga yanda ake yi da shi. Wallahi wannan karuwanci ne a cikin addini. Wannan ba da sunan addini ake yin sa ba, wannan karuwanci ne. Kazalika ka gama ce yar musulma wai ta je ta ɗauko wai al'auran namiji, wai da ta gwada ga al'auran mace, wai da ta gwada wa mata wai yanda za su dinga yin jima'i. Ki faɗa kafin ki yi hankalin da zaki ɗauko al'auran roban nan ki zo ki gwada, idan ke ba jakadiyan Yahudawa ba ne, kina koyar da zina da fasikanci da fasikanci da karuwanci a cikin addini ba. Ki faɗa kafin ki ɗauko roban ki hankali ki ɗauko shi ki zo ki saka a mene, a TikTok, za ki gwada yanda ake yin wannan jima'in. Ki faɗa shi mahaifinki waye koya masa da aka same ki. Ki faɗa malaman mata, ki faɗa daktan mata, ki faɗa. Kawai neman kuɗi ya zama hauka. Mata kawai duk wanda za ta yi tallan tsuminta sai ta zo ta yi ta gama maganganu na batsa da iya shege a gaban mutane. Ya kamata ku sani, Duk fa wata barna idan mutum bai bayyana ta ba, akwai sauƙi a cikin ta. Annabi sallallahu alaihi wasallam cewa yayi la'anallahu mujahirin, Allah ya tsine wa masu bayyana mene? Masu bayyana barnansu. Duk wata barna da kake gani ana sa tsammanin Allah iya yafe mutum illal mujahirin, sai dai waɗanda suke fitowa bainin jama'a suna yada wannan barna, saboda barnar nasu za ta yi nasu kuma za su haifar, za su koyar da ita ma wasu. Saboda haka mata masu tallan tsimi na mata, mata masu tallan kayan mata, mata masu sai da maganin sanyi na mata a social media, wallahi ku ji tsoron Allah, wallahi ku ji tsoron Allah. Wallahi wannan bambadanci ne, wannan karuwanci ne da sunan wa'azi. Allah na ba karantarwa addini ba ne wannan. Yawa. Sadakan mace tana bukatan kayan ki da ta saya, ta kira ki ta private, ki mata bayani ga yadda abin yake. In ta fama da cutanta na sanyi ko al'auranta ya kusan riɓewa, ta miki bayani ki bata magani. Amma ki zo kina bayani na bambadanci da karuwanci, kina koya wa matasa yara karuwanci a cikin addini, wannan an kuma an fake da addini, wannan ba daidai ba ne. Wannan ba daidai ba ne. Yawa, saboda haka irin wayannan matan suna nan burjik, suna nan da sunan wa'azi suna lalata, suna gurɓata tarbiyyar jama'a. Shine Allah ya sawake, Allah ya fahimtar da mu addini. Saboda haka abin da yake tabbatacce shine mace tana iya yin wa'azi ta ilmantar da ƴan uwanta mata idan bukatan haka ya kama. Tana iya koyar da maza addini idan hakan ya kama. To amma ta mutunta kanta. Sai dai kuma babu mene? A'a, ba maganar social media ba. Ko da masalan za a iya amfanuwa da ita ba laifi ba ne, ni a fahimta na akwai malaman da suke ganin ba za su sa haka ba. Amma ni fahimtar da nake da ita, in da ta suturta kanta ta mutunta kanta ba laifi ba ne. Yawa. Amma yanzu ai akwai malama Zainab yar gidan Sheikh Jafar. Ai tana yi. Amma yanzu ka tattaro min mutane, ka tara mutum 100, ka gaya musu, ka tambaye su ya fuskanta yake, har yau babu wanda ya sani. Haka ne mala? Kai ka taba ganin fuskanta? To bata mutunta kanta ba, bata mutunta aurenta ba, kuma tana amfanar da mata din. Iyaka ni inda dama nake faɗa nace ni bai yi ba, kuma muka tura ƙalubale wa malamanmu akan su kawo abin da yasa ba su bata nasiha ba, ta daina yawo garuruwa. A ina aka ce mace ta tsallaka ta bar garinta, ta bar mijinta, ta tafi wani gari wa'azi? Ana baya cikin tsarin addinin musulunci. Mu ba mu san wannan ba. Yawa.
Ai su ma wasu ƙungiya ce.
Shine ba mu san wannan ba. A ina aka ce ta tafi da'awa, wa'azin aure a Kaduna, wa'azin aure a Maiduguri, ta bar mijinta a mene, a Katsina, ta taho mene, ta taho Maiduguri wai wa'azi? A ina aka faɗi wannan? To ni wannan shine abin da na gani mai matsala. Yawa. Wannan shine abin da muka gani mai matsala wanda ya kamata ta gyara. Amma ni a ɓangaren abin da take na wa'azi da mutunta kai da suturta kai da sanin kiman kai, ni dai ban ga wata malama irin ta mace wacce take ƙoƙarin kamanta wannan cikin malaman social media ba. Ba ta taɓa yadda kaga fuskanta, kuma ba ta taɓa yadda kaga hannunta ya ta sa su mene, safan hannu. To kaga wannan mutunci ne, ta san mutuncin aurenta, kuma kaga tana amfani da ilimi kenan. Shi ta amma wayannan yan bambadanci za a je a shaƙo menene, a yanko lalle, in an yi magana ɗaya biyu, ki ji tsoron Allah, sai haka da hannu. Eh, ya kamata ki dinga jin tsoron Allah, tana haka da hannu, tana tallan lalle, tana haka, tana haka, fa yatma allazi fi qalbihi marad. Daga nan kuma gaye shi fa ba wa'azin yake ji ba, yana duba lallan nan, yana duba kirjinta. Yawa. To wanne ɗaya za a ɗauka? Kirjin yake kallo ko me? Ko lalle? Eh, Malam Ismail, wanne ɗaya za a ji? Yawa. Ga gwabraye ba kuɗin aure, matar aure tana ta tallan kai. To wannan shine abin da muke so a gyara shi. Yawa, shi ne abin da ya kamata a gyara. Yawa, an gane wannan? Allah ya samu dace, Allah ya fahimtar da mu addini. Wannan addinin dole ne kowa ya tsaya ya yi abin da ya kamata a cikinsa domin tsira. Allah ya tsiratar da mu gaba ɗaya. Sai ta ce tawadda biha. Qalat, kai wannan mata ita ce kaifa atawadda'u biha? Ta ce yaya zan yi alwala, yaya zan yi tsarkin da shi ya manzon Allah? Sai annabi ya ce mata tawadda'i biha, ki tsarki da shi. Qalat, Nana Aisha ta ce kaifa atawadda'u biha? Qalat Summa inna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam sabbaha. Qalat, wannan mata ita zaki cewa kai, kaifa atawadda'u biha, yaya za yi tsarki da wannan? Qalat, Nana Aisha ita ce, summa inna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam sabbaha. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya ce subhanallah, wa a'rada anha, sai ya kauda kai zuwa gare ta. To bai san wani irin bayani zai mata ba. Nana Aisha ta ce fa fatinat Aisha lima yuridu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Nana Aisha ta fahimci abin da Annabi yake nufi. Ta gane duk abin da Annabi yake nufi. Yana jin kunyanta, ba zai iya mena ba. Ba zai iya yi mata bayani ki je ki nemo kaza ki sa al'auran ki, ki ci kaza, ki yi kaza ba. A'a. Ki ciro bakin jini, ki cire kaza, ki zo ki nemo, ki zo ki saka, ki flushing. A'a. Duk bai mata wannan bayanin ba. Yanzu wa za ta mata? Yar uwanta mace. Qalat, Nana Aisha ita ce, fa akhastuha, sai na riƙe hannunta, wajabastuha, sai na jawo ta, nace mata zo ilayya, zuwa gare ni. Fa akhbartuha bima yuridu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, sai na bata labarin abin da Annabi yake nufi, tunda yar uwata ce mace. Kasan mata suna cewa ciwon ya mace na ya mace ne, amma matan da ne ko matan yanzu ciwon su ciwon su ne, bai shafi ƴan uwansu mata ba, tunda ba sa iya riƙe ƴaƴan wasu yawa, illa man rahima rabbi. Nasun ma sai da riƙe riƙe, nasun ma ɗanta ne sai ka yi da gaske, ‘yarta ne wata ran sai ka buɗe mata idanu a tukunna akan yaron. Akai muna ta zaujin Nabiyyi sallallahu alaihi wasallam qalat, tace iktasala an-nabiy sallallahu alaihi wasallam min al-janabati, tace Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi wankan janaba, fa gasala farjahu, sai ya wanke al'auransa, wa dalaka yadahu bil ardi, sai ya goge hannunsa akan ƙasa, awil ha'iti, wato ainihin ko kuma kan wani dan hoge. Summa tawadda'a, sai ya alula, wudu'ahu lis-salati, alula irin na sallah. Summa afada ala ra'sihi wa sa'iri jasadihi, sai watsa ruwa a jikinsa gaba ɗaya da kuma kayinsa. So wannan kaga ya gwada cewa so ɗaya Annabi sallallahu alaihi wasallam da ya watsa shikenan a wannan riwayan kawai sai ya abin nan. Saboda haka idan akwai karanci na ruwa mutum yana iya yi, amma in babu, in akwai yalwar ruwa, kai wankan ka tsaf da kyau, kai alola, kai wankan ka tsaf da kyau, ka dirje jikinka sosai, sannan ka fito. Allah ya samu dace. Babu igtisalin nufasa'i inda al-ihram. Babu da ya zo zai magana akan wankan mace mai aihuwa a yayin sanya ihrami. أخبرنا عمرو بن علي ومحمد بن المثنى ويعقوب بن إبراهيم واللفظ له قالوا حدثنا يحيى بن سعيد قال حدثنا جعفر بن محمد قال حدثني أبي قال أتينا جابر بن عبد الله، ya ce Jabir bin Abdullah ya zo mana, fasalnahu an hajjatil wada, sai muka tambaye shi akan hajjin bankwana. Fa haddathana anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam kharaja li khamsin baqina min zilqa'da, sai ya ce mana manzo sama ya fita a lokacin da kwana 5 ya rage na wato ainihin Zulqa'ida. Wa kharajna ma'ahu hatta idza ata zal hulaifati, ya ce sai muka fita tare da shi har sai da muka zo wajen da ake kira da suna Zal Hulaifa. Waladat Asma binti Umais Muhammad bin Abi Bakr. Asma binti Umais sai ta aihu a wannan lokacin, sai ta aifi da Muhammad bin Abi Bakr. Fa arsalat ila Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, wato ainihin sai ta tura wa manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi cewa fa gashi ta aihu kuma ta fito aikin haji, akan cewa kaifa asna'u, yaya zan yi? Take cewa manzon Allah yaya za ta yi.
Mata Abubakar kenan.
Eh, a lokacin. Saboda haka ta ce yaya zan yi ya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam? Fa qala, sai Annabi ya ce igtasili, Annabi ya ce ki wanka, summa stasfiri, sa'annan sai ki sanya kunzugu da kuke sawa, tsumman da ake sawa a yayin al'ada ko jinin aihuwa shine istifsar. Summa ahilli, sa'annan sai ki gabatar da aikin hajjinki, amma ba za ki je ki dawafi a ɗakin Ka'aba ba. Saboda yayin da mace take hali irin na jini ko take hali irin na jinin aihuwa ko na al'ada, tana yin duk wani aikin haji amma banda me? Banda dawafi. Sai ta jira sai idan ta yi tsarki sai ta yi dawafinta, shikenan, sai ta cika aikin hajjinta shikenan. In gane? Wannan kenan. Ana hadisi Imam Muslim ya rawaito shi, hadisi ne wanda yake ingantacce. Babu tarkil wudu'i ba'da al-ghusli.
Babi da wannan hadisi mun karanta shi a baya. Da hadisi da muka karanta a baya yasa bana wani dogon magana a kansa. Babu tarkil wudu'i ba'da al-ghusli, babi da zai magana akan mutum ya bar alola bayan wanka. Idan ka riga ka yi wankan janaba wanda a cikin sa kai alola, to in ka fito ba dole sai ka sake wani alola ba. An gane? Akhbarana Ahmad bin Usman bin Hakim qala haddathana abi haddathana Hasan an Abi Ishaq wa anbana Amr bin Ali qala haddathana Abdurrahman qala haddathana Sharik an Abi Ishaq an al-Aswad an Aisha qalat, tace kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam la yatawadda'u ba'da al-ghusli. Tace manzo sallama ya kasance baya yin wani alola bayan ya fito daga wanka irin na janaba ko na tsarki. Idan yayi wannan baya mene, baya sake yin wani alola. Wannan hadisi Imam Tirmidhi ya rawaito shi, hadisi ne wanda yake sahih. An gane wannan kenan. Amma in kai kai laifi, in kai baka yi laifi ba, amma dai shi ya kasance baya yi. Saboda haka ba wanda bai ba karkace masa wani abu. An gane? Sai ka zo kawai kai sallah abinka. Babu tawafi ala nisa'i fi guslin wahidin. Babi da yake magana akan hukuncin mutum ya kewaye kan matansa, ya jima'i da su da wanka guda ɗaya, ya zo yi wanka ɗaya shikenan. Ya kamata mutane su sani a shari'ar musulunci, musulunci ya baka dama ka raba kwana, amma bai baka dama dole dole dan ka raba kwana kuma ka raba jima'i ba. Mutum ne yake da mata huɗu, sai ya zama yana da ƙarfin sha'awan da zai iya kewaye kansu a dare ɗaya. In ya ɗauki wannan tsarin wa kansa, zai iya zuwa ya sadu da wancan bayan isha'i ƙarfe 10, ya koma ya sadu da wancan ƙarfe 1, ya sake koma ya sadu da wancan ƙarfe 3, ya koma ya sadu da wancan ƙarfe 4, ya koma ya sadu da ta huɗu, kuma sannan ya zo ya yi wankansa daga baya da wanka ɗaya. An gane wannan? To amma rabon kwana wanda ake ɗakin ta ita ce za ta yi abinci daban, amma kuma rabon jima'i wannan ba a ce dole dole dan kana ɗakin ta kana jin sha'awan wancan macen A, kuma a ce dole yanzu to ko baka sha'awan madam B ɗin nan dole da ita za a yi ba. A ya halatta a biya mata buƙata kuma a je can a biya ma wancan buƙata ita ba. To amma dai abin da shari'a ta hana shine rashin adalci. A wayi gari wancan ita kawai ka watsar da ita kwata-kwata, ka watsar da ita, sai dai wane? Sai dai madan C ko madan E ko madan F ita ce. Wannan shine abin da shari'a ta hana. Shine abin da Hausawa suke ce masa wai satan kwana ko. To a musulunci babu wani maganar satan kwana. Eh, babu shi. Al'ada kai ma ka fara al'ada ba yau. Kana da bukatan iyalinka, amfanin ajiye mata biyu mata uku kenan. Je ka biya bukatanka. Wannan biyan bukatan shari'a bata sanya masa lokaci ba. A shari'a ta ba da dama da safe ne, da rana ne, da daddare ne, da yamma ne, gwargwadon biyan bukatanka kawai. An gane wannan? Yawa. Iyaka kawai shari'a abin da ta hana shine shari'a ta hana al'amura irin na dabbobi. Ana biyan bukatan ne amma kaf anguwa kowa zai iya ba da shaida. To wannan kuma dabbanci ne wannan. Eh, wannan shine dabbanci. Eh, a dinga ihu, ana cika hayaniya, ana hauragiya da sunan ana biyan bukatan aure a ina? Har makwabtan anguwa ranka ta kaf za su iya ba da labari akan cewa wance tana cika musu kunni. Eh, to wannan kuma dabbanci ne shi. Yawa, an gane wannan ai. So amma biyan buƙata wannan na auratayya wannan dan mutum in mutum na da mata biyu ko mata uku, yana ɗakin madanƙe ya biya mata buƙata bayan sallan asubahi, kuma ya dawo ƙarfe 10 ya ji yana da bukatan madansi, ya halatta ya je ɗakin ta ya biya bukatan ta ya dawo kuma ya ci abinci a ɗakin madanƙe. Ba wani maganar satan kwana a ciki, kuma ba munafurci ba. Shari'a ba ta ce ka tsaya kana wani laɓe-laɓe ba. A'a, matanka ne ka ɗaura su akan wannan su san wannan. Musulunci ya koyar da wannan. Dan annabi yana ɗakin ɗaya yakan koma ya je kewaya su duka kuma ya dawo ya zo ya kwana a ɗakin wanda yake ɗakin ta. An fahimci wannan karatu? Mata da yawa suna da jahilci akan wannan, shi yasa dole mu fayyace musu. Kamar yadda nake faɗa, da yawa daga cikin mata a yau ba sa tantance tsakanin neman mata da neman aure. Yau kana fara neman aure, in kana da mata ɗaya ka shiga cikin na biyu, to ka zama mai neman mata a mene? A dictionary matan yau. A dictionary matan yau kana da ita ɗaya ne da Allah ya wadata ka, ka samu ka ɗan gyara ɗakin ka, za ka kawo na biyu. To shikenan ka fara neman ta kuna ɗan waya, to ka shiga neman mata. Sai ta fara kai ƙaranka gidanku.
Ai yanzu wallahi baban su Mus'ab ya fara neman mata, wallahi wallahi. Cewa akai shikenan shi ba zai, baban su Mus'ab ba zai ƙara aure ba, hajiya. Saboda mata saboda son zuciyansu a yau ba sa iya tantance menene neman mata, menene neman aure. Neman aure daban, neman mata daban. Neman mata zina ne, haramun ne, shari'a ta hana. Neman aure kuma ya halatta ya nemi aurensa idan yana da ba'a na ƙarin aure. Akwai wani mentality da suke yawo da shi, sai da ce wai ba a gama ciyar da su a cikin gida ba, ba su ci suka ƙoshi ba da ita da 'ya'yanta, kuma za a je a ƙaro aure. A ina ne aka ce miki sai inda kika ci kika ƙoshi kike motsi da ƙyar kafin mijinki ya ƙara aure? A ina ka faɗi wannan magana? A ina ka faɗa? A'a, a'a Gambo, a'a Gambo, Gambo, ki ji tsoron Allah. Abinda shari'a ta tabbatar shine mijinki ya sauke hakkin da yake kanshi, ya ciyar da ku, ya shayar da ku, ya tufatar da ku. Wannan shine abin da shari'a ta mene. Idan yana da hanyar da yana muku wayannan abubuwan, koda ba da yaushe, koda a ce ba kullum ba ne, amma na iya bakin kokarinsa, sai wasu ƴan dunkulallun 100,000 suka zo masa, ya ciyar da ku 30,000, ya samu gwaggwaban bazaura ta 30,000 ta shigo gida. Ta zo gida. Yawa, ta zo gida. Wannan shine. Saboda Annabi sallallahu alaihi wasallam an tambayi Nana Aisha, aka ce mata, tace a gidan Annabi, tace ba a taba kai kwana 3 ana ɗaura abincin da ake dafawa ba, ba dan saboda talauci ba, sai dan saboda yawan kyautansa. Annabi sallallahu alaihi wasallam kyauta ne ce fa nan za a yi, ya zo ya ga wanda ya fi shi buƙata ya bashi, sallallahu alaihi wasallam. Saboda tana magana akan cewa Annabi kyautansa yafi iska, idan yafi mene iska a lokacin da ya kaɗo hadiri yake tafiya ɗin nan, to kyautan Annabi yafi wannan tafiya a cikin al'umma. Ina fata an gane. Saboda haka, tattare da haka, Annabi sallallahu alaihi wasallam aka tambaye ta, aka ce da me kuke rayuwa? Tace da bakake biyu, mu ci dabino mu sha ruwa. Kenan lokacin da a yau kike samun taliya, gobe gari, in ya samu dama, matukan na ciyar da ku taliya da gari din, a in dai ya samu dama na ƙarin aure dan a kawo wata, kuma zai iya riƙe kuɗin da taliya da garin, ba laifi ba ne ƙara aurensa. Yafi akan ya koma yana zina a waje, ya ebo ciwo ya zo ya yaba miki. Ko ba ku gane lissafin ba ne? Wannan shine gaskiyar magana. An ji wannan? Wannan kenan. Saboda haka babu ka'idan da shari'a ta ce dole dole sai miji ya ciyar da ke kina motsi da kyarkin ya faɗi, ƴaƴanki sun samu kowa na da kala kala 20 20 na kaya kafin tukunna ya je ya karo bazaura a gida. A'a, babu inda shari'a ta faɗi wannan. Amma abin da shari'a ta ce ya ɗauki nauyin ku, in ba shi da hali na ƙarin aure ya haƙura. Amma ka zauna za ka yi aure ne, ka san baka da kuɗin aure, to ka ɗauko ƙarya wa kanka. Kana jira ne abokai su da su haɗu su maka aure, ka ɗauko ƙarya. Wannan ƙarya ne, wannan ƙarya ne. Baka da kuɗin aure, baka da kuɗin aure, ka haƙura kawai sai ka samu kuɗin aure. An ji wannan? Wannan shine gaskiyar magana kawai. Yawa. So saboda haka akwai abubuwan da mutane suna sa su a mizanin da ba nasu ba ne. Saboda haka ƙarin aure a shari'ar musulunci, in dama ta samu mutum ya ƙara aure. Yawa. To amma a yau mace da ta zo ta je ta yi yaji, wai ta ce wai mijinta na neman, mijin fa da ta san fa ba fasiki ba ne, yana neman aure, bata taba samun sa da fasikanci ba, yana neman aure, ta ce wai ya koma yana bin mata. Sai ta kaso aurenta, ya je ya auri wancan ya dawo, ita kuma ta kasa haƙuri ta bar gidan. Ita kuma wato Allah ka raba mu da lissafi irin na mata malam. In kana jin mummunan lissafi, kwaɗaɗɗen lissafi, Allah shine lissafin mata. Ita idan ta kaso nata auren ta gama idda, ta fara kosai a ƙofar gida ko taliya daga cikin gidansu da safi ana sayarwa, ko ta fara awara a bakin hanya, ko ta koma sai da kunu. Ka san haka suke yi ai. Da zaran auren ya mutu sai su koma sai da kunu a bakin hanya. To daga nan kuma ita ta samu mijin wata, bazauri ne, ko ba ku gane ba, mijin wata, sai ta bashi namba, sai ya fara kiranta suna waya. Shi ma fa matansa ɗin nan da take gida, me za ta ce? Ya fara neman mata. Malam, ka gaya min wannan magana mana. Me za ta ce? Ya fara neman mata. Ke fa kin kaso aurenki ne saboda za a auro wata, kin ce ta fara neman mata. Ke kin fito kin fara mene? Kin fara kosai a bakin hanya, kuma an zo ana neman ki. Wanda yake neman ki nan shi ma fa mijin wata ne, ya fara neman wata, shi ma fa kenan za a faɗa a gida. Wannan wani irin mummunan lissafi ne. Auren da kika kashe a can, Kika kasa zama saboda menene? Saboda kin ce an fara neman wata ne. Yanzu kuma ke ma kin zo kin fara neman mijin wata, ita ma ta kaso nata auren, ita ma ta fito, ke ki koma, ita kuma ta fito, ta fara mene? Ta fara kosan ita ma. Shi yasa duk sati, duk sati sai ka samu da auren da dai mutu, saboda mummunan lissafi. Ba su da lissafi sam, ba su da shi. Abin da ya kashe nata auren ta fito shine idan ta fito zai kashe na wata ta shiga. Amma ka san mata ba su wannan lissafi. Abin da ya kashe nata auren ta fito daga gidanta shine da a zo a yi mata ya kashe auren wata ta fito ita ma ta shiga. To me dai hana ba za ki rankwashi kanki ki zauna a naki gidan auren ba? Me yasa? Tunda ko kin fito, hanyar da ya fito da ke hanyar ake bi a shigar da ke wani gida. Hanyar guda ɗaya ne kawai, bambanci nawa ne ne? Wancan Malam Tanko ne yayi, wannan kuma Malam Tanimu ne zai miki yanzu. Mutane ne mabambanta juna mazajen, amma duka hanyar da kika fito hanyar ake bi a shigo da ke wani gida. Babu yadda za a yi kina bazaura, mutum na da mata ɗaya ko mata biyu, ki ce zai shigo da ke ba tare da ishi ma matansa ya fuskanci wannan kalubalen ban, tana da fikira da jahilci irin naki. To wannan lissafin mummunan lissafi ne a wajen mata. Sadaka bakin kishi yana kashe auren mata da yawa a ƙasar Hausa a yau. Mummunan rashin hankali yana dama musu lissafi a zaman aure. Ki dinga tantance tsakanin neman aure daban, neman mata daban. Neman mata haramun ne, neman aure kuma halal ne. An gane? Mijinki na neman aure zai ƙara aure, wannan halal ne. Mijinki na bibiyan mata, wannan haramun ne. In yaƙi ya halatta a raba aurenku. Amma sanasiya in yaƙi a raba aurenku, kada je ya yabo cuta ya zo ya yaba miki. Wannan kenan. Yana son budurwa ya aure. In ba maganan aure ku rabu. Ka je ka nemi wanda zaka aura. Shine. Wannan shine gaskiyar magana. Allah ya fahimtar da mu addini. Guda ɗaya. Yana da mata huɗu, ya sadu da wancan, ya sadu da wancan, sai ya zo yi wanka daga baya. أخبرنا حميد بن مسعدة عن بشر وهو ابن المفضل قال حدثنا شعبة عن إبراهيم بن محمد عن أبيه قال قال تشي كن عائشة تشي كنت أطيب رسول الله صلى الله عليه وسلم. تشي na kasance nakan sanya turare wa Annabi sallallahu alaihi wasallam, fa yatufu ala nisaihi, yakan kewaye kan matansa ya sadu da su, summa yusbihu muhriman, sai ya wayi gari ya sanya ihrami na aikin haji, ma yandahu tiban, amma kamshin wannan turaren yana tashi a jikinsa. Ya aka yi Nana Aisha ta faɗi wannan magana? Saboda a yayin da mutum ya sanya ihrami baya sa ne, baya sa turare. An sa ihrami ba a sa turare. To amma idan ka sa kaman ihrami jiya he ka kwa, in ka sa turare kaman jiya sai ka kwana da shi yana tashi a jikin kai, ka sa ihrami ka babu laifi. An gane wannan?
Ka gani ko nawa bai sa ma.
Yawa, to nuskanka ya zo da muhriman ko yanda khutiban. Eh, duk ma'anan su kusan ɗaya ne, ma'anan ɗaya ne. Yawa. So saboda haka sai mutum ya sai ya wayi gari yana kamshin turare din kuma, amma baya taba ba wato ainihin ihramin sa da yasa. So kenan bai abinda bai halatta ba shine ka sa ihramin ka sa turare, amma in ka kwana da turaren a jikin ka sa ihrami, wannan ya halatta. An gane? Wannan kenan. Kuma wannan abun Abdullahi Ibn Umar, kusan abin da ya faru a hadisin Abdullahi Ibn Umar ne, yayi magana, yayi inkari akan cewa ce shi ba zai sa turare ko kamshin turare a jikinsa ba kuma ya zo ya sanya ihrami ba. To sai Nana Aisha take faɗan haka akan cewa ai annabi yakan wayi gari da kamshin abun a jikinsa kuma ya sa ihramin sa. Kai ya zaka zo ka ce ba haka ba? Ta gyara masa. Kaji kenan. Amma lokacin da yake da wannan fahimtar shi bai san.